Sai zama wani abu ne da ake sha'awa, ake marmari. Sai ga har sha'awan a riƙe hannun ake yi. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin da muka gaisa da Shehu Tijjani Sise. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin da muka gaisa da Shehu Tijjani Sise, limamin Senegal na yanzu. Mun gaisa da Shehu Laminu Inyas. Alƙuriya kuma ka gaisa da Maulana Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala. Ka mun riƙe hannun, ya riƙe bai saki ba, ba saki ba, muna jin daɗi ana tausa. Wallahi taushin hannun Annabi Muhammadu ya fi auduga taushi. Kuɗi duk yadda malami ya kai malamansa ne ke ji rubutacce da kanka. Da haka duk inda ka ji wani murya mai daɗi, duk lokacin da ka taɓa wani abu mai taushi, ya tuna maka da taushin hannun manzon, a tuno maka da kyawun Annabi Muhammadu. To waɗannan abubuwan ka haka. To wannan a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bari ya kai kansa ƙara fadar Annabi Muhammadu. Sai ya tashi. Ka ga wani abu da bayan Allah suke yanzu, da mutum ya ji kullum bai jin daɗi, sai ga ya ɗauke kansa ya ce bari ya je wajen shehinsa. Ya ce wallahi kamar an cire min wani abu a zuciyana. Billahi azim, wannan gado ne yan uwa. Haka sahabban manzon Allah suke, manzon Allah haka suke wallahi. Sai na Hanzala da ya ji abin ya ishe shi, sai ya tashi ya ce bari ya kai kan shi kara. Da ya bi hanya sai ga Abubakar, sai na manta wannan abubuwan duka sun mantar da ni. Me muka riƙe, me muka kama? Sai ya ce mu je. Suka rakiya suka tafi. Da suka je, bari ka ji wani abin sha'awa. Sai manzon Allah sallallahu suka karanta mashi ga abin da yake damu su. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da za ku dawwama yadda kuke jin nan kamar yadda kuka faɗi, wallahi da kun dinga gaisawa da mala'iku akan hanyar ku. Yana cikin tafiya kai mala'ika zai ce amma an dawo da ne, salamu alaikum, ya gida, to a sauka lafiya. Mala'ika ba ba mutum ba. Wallahi yana cewa lisani wa qalbi dahara zikir Muhammad wa man haluhu hali madad dahari ma'irina matuƙar zamani ya irin Shehu Ibrahim yake manzon Allah. Harshe na ai ba ko ya matu kuma wa ayin ayin kamar raba domin kansa a yi idan wani giza shi ne abin da zan asu gaya yara ne ce yan makaranta, an shi ne abin da zan asu gaya yara ne ce yan makaranta an dibu da yawa ba abin hikimarsa. Sai ya ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me hikimar haka? Hikimar cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sabida zuciyar ya zama akwai abin da aka lulluɓe ta da shi kafin ilimin ya zo ya hallatul hidayah alba nashtarfi a'da'u. Idan dai zuciya ta sami manzon Allah, to wallahi ba sai ka ce a'a, ba ta buƙatar ce dole kai sallah, dole kai kaza. A in dai Annabi ya riga ya shiga a ciki, ya zauna abin da ya kamata bane. Amma idan ta sami Allah, ta sami Allah, to wallahi ba ta buƙata wani dole an mata ba ta buƙata ta ga ta gyara. To shi ne hikimar da Annabi ya ce fara su tsananin ƙaunar Annabi kawai duk abin da ya gani manzon Allah, duk abin da ya ji manzon Allah ya karama. Na tabbata qalilu widadil abdi fi kasafa'u wa ka sani ba zuciyar da ka sani ba nasu ajma'ina. Wannan kuma dan uwa ta bi ilai nasu ajma'ina, ilai nasu ajma'ina. Yace kai ta nafsu na gidan mu tattauna wannan gajiya. Yace kai ta nafsu na gidan mu tattauna wannan gajiya kake ji nan ba ya kake jin kanka idan ka ji ana ambatan manzon Allah? Idan kana jin bacci kana gaya wa nabin kuma idan fa kace ido bari in maka abin da kake so bar wannan zuciyarka fa akwai matsala. Wannan maganan wallahi bai samu ba. Wannan shine abin tsoro da ya kamata. Wani abu a ce ga yadda Annabi Muhammadu yi, ka ji zuciyarka ta baka ni bari in yi yadda zan yi ka bar na manzon Allah. Anya anya akwai matsala. To nan sai ka ji ka ya amma naga akwai raunin soyayya.